Wannan yana cewa akan samu waɗansu daga cikin musulmi sukan bayar da gidajensu haya ga waɗanda ba musulmi ba. A wani lokacin su waɗanda ba musulmi ba sukan mayar da wannan gida ya zanto ɗakin ibadarsu, kuma shi mai gidan ya sani. Hakan ya halatta ko bai halatta ba? Bayar da haya ga wanda ba musulmi ba ba laifi ba ne cikin addinin musulunci, amma idan ka san in ka bashi haya zai mayar da gidan hayarka ɗakin ibadarsa, ko ya mayar da shi mashaya inda za a rinka sayar da giya, ko ya mayar da shi wurin zina inda zai ajiye matan banza ana zuwa ana zina da su ana ba su kuɗi, ko ya mayar da su wani wuri na ajiyar kayan laifi, fataucin muggan ƙwayoyi. To wannan ko musulmi ne ma bai halatta ga bashi haya ba in zai ɗaya daga cikin waɗannan ababen, ballantana kuma wanda ba musulmi ba ya zanto min babi aula. Da haka lalle mu zura ido mu gawa muka ba haya ko me zai yi a gidajenmu. Duk mutumin da ya kasance zai yi amfani da gidanka ko shagonka na haya wajen wani aiki na sako, kuma duk da haka sai ka bashi, duba da cewa kila zai fi baka kuɗin haya masu tsoka, to ka tabbatar ka yi ta'awuni akan al-ismi wal udwan. Ubangiji ko ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kar ku yi taimakekeniya akan aikin sabo, kar ku yi taimakekeniya da juna akan dukan wani aiki na ƙetare iyakar Ubangiji. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma ya la'anci mutum guda huɗu cikin hadisi. Mutum na farko wanda ya yanka da sunan wani ba Allah ba. Mutum na biyu mutumin da ya zagi mahaifansa. Mutum na uku man awa muhdisan, wanda ya bayar da mafaka ga mabarnaci. To kako yana daga cikin ba da mafaka ga mabarnaci ka bayar da gidanka haya don a yi ayyuka na ibada na wani addini ba musulunci ba, ko kuma don a rinka sayar da barasa ko wani abu. Sannan kuma mutum na huɗu man ghayyara manar al-ard, wanda ya canza kan iyaka ko ta floti ko ta ƙasa ko ta gida ko ta gona don ya shiga gonar makwabcinsa ko flotin makwabcinsa. Wannan duk Allah an ce su cikin hadisi. Da haka dai masu gidajen haya sai su yi hattara, su tabbatarwa za su ba hayar gidansu ko shagonsu.